To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma ya tsallaka ya lalubo masu kallon dambe. Wannan rana ga mu tare da Garkuwan Kurma, rana ta Litinin wanda ya daidai da 20 ga watan 5 shekara ta 2024. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in da Garkuwan Kurma, za mu ce Garkuwan Kurma, mu ne maka murna da nasarar da ka samu a jiya dambanka da Alasan Garkuwan Bagon 'yan Sanda. Mu ne maka murna.
Na gode.
Garkuwan Kurma, ka yi damba jiya da Alasan Garkuwan Bagon 'yan Sanda, kuma Allah ya baka nasara. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, za mu yi amfani da wannan dama da muka samu mu gabatar da saƙo da masoya suka turo muku daga wasu wurare. To, za mu fara da saƙon Alhaji Usman wanda yake ƙasar Benin Republic. Alhaji Usman ya turo maka da kuɗi naira 4,000, ya ce a baka. Ya turo da naira 4,000, ya ce a baka. Sai Jafaru, sai wani mai suna Jarahu, sai wani mai suna Jarahu, shi kuma daga ƙasar Algeria, shi kuma ya aiko maka da kuɗi naira 2,000, ya ce a baka.
Na gode.
Jarahu daga ƙasar Algeria ya turo kuma garkuwan, wato garkuwan Yahayan Tarasa naira 2,000. Sannan ya turo wa autan na Aisha naira 2,000. Sannan ya bawa da farko dai ya ba Garkuwan Kurma naira 2,000, ya ba wa autan yan biyar 2,000, ya ba wa autan na Aisha 2,000, sannan ya ba garkuwan Yahayan Tarasa naira 2,000. Kana jin wannan saƙo ko?
Na jiya.
Eh, wannan shine saƙon da yake a ƙasa.
Aka turo.
Alhaji Usman Benin Republic ya aiko maka da naira 4,000, ya ce ya ji daɗin damban da kai jiya.
Wallahi na gode.
Eh, ya ji daɗin damban da kai jiya, ya ce a baka wannan kuɗi. Kuma shi Jarahu daga ƙasar Algeria shi ma ya aiko da naira kuɗi, ya ce a baka naira 2,000, a bawa garkon Yahan Tarasa naira 2,000, a bawa watan biyar naira 2,000, a bawa watan na Aisha naira 2,000.
Tai.
Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, bari an fara miƙa maka su ma autan na Aisha da garkon Yahayan Tarasa, muna tare da su a wannan wuri. Bari an fara baka kuɗin Jarahu da kuma kuɗin wannan da kuɗin Alhaji Usman. Gashi kuɗin Alhaji Usman da kuɗin Jarahu.
Ta.
Ka ɗaga duniya ta sani da kuɗin Alhaji Usman 4,000 da kuma kuɗin Jarahu da ya ce a baka.
Ta.
Jarahu naira 2,000, Alhaji Usman naira 4,000.
To, ina godiya wallahi, ina miƙa godiya na gare ku saboda gaskiya kun muna hidima wallahi, kuna nan kuma kuna yi. Wallahi mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ma dukiya albarka.
Kafin mu tsunduma a hanta rasa ɗan zagayo ta nan baya kaɗan sun kuyo ka amshi kuɗinka daga Jarahu. Kaɗan sun kuya saboda kyamara ta ganka. Ga kuɗi daga Jarahu daga ƙasar Algeria, ya ce a baka naira 2,000. Ka kama. Me za ka ce masa?
Muna masa godiya, muna mai
Jarahu, ga saƙonka nan da ka ce a bawa a autan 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 garkon Yahan Tarasa naira 2,000.
Ko yaya?
Sai to sai autan na Aisha, autan Aisha, zo karɓa kai ma saƙon Jarahu da ya ce a baka. Gashi Jarahu da ƙasar Algeria ya ce a baka.
Ya Alhaji, mun gode, Allah ya saka.
Ka rage tsawo ya gani mana.
Zama tare. Allah ya bar zumunci, godiya muka yi.
Jarahu da ƙasar Algeria ya ce a baka wannan kuɗi. To Ala Jarahu, ga saƙonka kamar yadda ka ce a bawa a watan na Aisha, a watan yan biyar kuma in Allah dan mun same shi a waya baya kusa, in Allah da zamu lalube shi mu bashi waɗannan kuɗaɗe nasa.
Mun gode.
Gaskiya ne.
To Garkon Kurma,
Ali.
ga saƙo dai kana ta amsa.
Wallahi ina nan ina amsan saƙo.
Jarahu da Alhaji Usman da ƙasar Benin Republic.
Gaskiya ne. Kwarai ƙwarai.
To Alhaji Usman shi autan Ebiyat baya gari, idan Allah ya sa ya dawo ko kuma mun lalube shi a waya, In Allah ya yarda za mu isar da saƙonsa kamar yadda kuka umarta a isar da saƙo, baya nan amma. To Garkuwan Kurma, ka yi nasara jiya, Allah ya baka nasara.
Sosai.
Damben da kuka fafata da Alhassan.
Insha Allah.
Amma damben ta zo da ƙalubale.
Haka yake.
Aka ce ba kisa ba ne.
Ƙwarai ƙwarai.
To me ya faru?
To su ne can, ka san ita rayuwar duniya kowa ba son gwanin sai faɗi. Sai dai dole. Amma ai su sun san cewa ya dafa, domin idan ba dafa da ba da har zaune zai kai ƙasa ya faɗi zaune. Amma ai kowa ga damben tun a ɗora foton da zaka gani shi, zaka ga cewa eh tabba ya dafa ne. Sannan in ba dafa da ta cece shi ba ma zai iya kai zaune. Ko ba gaskiya ba?
To amma wai shi wannan dambe mutane ba suna ta tambaya. Wai me ya faru ne? Duka ne ko kuma shi ya kai duka ya faɗi ko kuma me ya faru?
Duka ce, saboda ya mun ɗaukan yaro. Ya duka wai kai in ba dai al'amari na ɗan dambe ba sai a hankali. Wai ya yi bugu a gaba, ya yi duka na ta gaba, ya dai ya yi duka ta gaba, ya yi duka ta gaba. Bai samu nasara ba, wai sai ya juya wata baya zai juya ya buge ni. To ni kuma ina ganin motsin shi kawai na jefa mishi hannu. Kuma na same shi. Ya faɗi. Amma sai kaga aka tada hayaniya wai ba kisa ba ne, ba kisa ba ne. Amma ni na sai ya dafa. Shi karan kanshi ya san tabba ya dafa ƙasa.
To amma shi wannan dambe an zo an ba da kisan daga baya ko kuma dai ya abin ya kasance?
An ba da kisa. An zo ciyaman ya ce mai ya ba da kisa, da yamma a zo ai ya faɗa da lasifika ya ce ya ba da kisa. Kisa ne.
To amma an zagaya da kai?
Ba a zagaya ba.
To me yasa ba a zagaya ba?
To wannan kuma ban sani ba. Amma dai shi ba da kisa, an ce an ba da kisa.
Shi an ce an ji Alhassan ɗin ya ce ya yadda kisa ne, ya baka kisa. Haka ne, haka da gaske ne?
Haka ne sosai.
To Garkuwan Kurma, ya kaji lokacin da aka ce kaga Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ya dafa ƙasa?
Ni da ma na san tun dan man na san Allah da zan buge shi. Don na san wannan bibiyan da yake mun, yana bibiya na kaman ƙaramin yaron. Na san tabbat da na samu dama wuri ɗaya na shige shi sosai. Na san tabbat zai faɗi. Dan saboda ya zure min sosai. Kuma bai san ni hakan nake ba.
Ya yi ta binka?
Eh, ya kama bina ne, yana tunanin a ni ba zan iya rama duka ba. Ya kama bina tunda ya ga yana duka na ina ƙyale shi. Kawai wani salon dan ne na fito mai da shi na daban wanda bai gane ba. Amma ai ni ba haka ba nake, kawai ka bi ni kana ta duka na.
Wani salon dan baka fito da shi?
Abin da salon dan na fito mai da shi ai ka gani yana ta duka na yana ƙyale shi kaman ba zan mai ba, kuma kaman ba zan rama duka ba. Su yan kallo ma sauran supporter ma namu suna cewa ai hannu na ya nauyi an daure ni ne. Sai kuma kawai a hakan ne.
Wasu kuma wasu kan suna cewa wai tsoro ka ji, wai tsoro.
Ba tsoro ba ne.
Wai tsoron sa kake ji.
Wallahi ba tsoro ba ne. A yin tsoro ne ban dafa shi.
Tunda an ce an ga yana ta biyar ka kana ta guje-guje.
To a yin tsoron shi nake ji, ba na zo an dafa shi. Ka gani ni ina dafa shi. Kuma na kai mai naushi. To ka gani wannan maganar tsoro babu ita. Kwata kwata babu ita. Kawai ni abin da buri na dai ya gama buge bugen shi gaba ɗaya, tabbatar da cewa tabbas cewa wallahi sai ya gama buge bugen sa zan amshe shi. Kuma Allah ya taimake ni na amshe shi. Yawa.
Amma ya kaji da aka ga da farko dai, ya kaji lokacin da aka ji kaga Alhassan din ya faɗi kuma aka ce ba kisa ba ne?
Na ji daɗi saboda na san buri na ya cika.
Amma da aka ce ba kisa ba ne fa?
A yi ni na san na kisa ne.
Ka yi burin a dawo a koma ko kuma dai kai dai tunda dai kana ganin?
Me zai sa in dawo tunda ni na san na yi kisa? Sannan ai ko ba a ɗauki kisan ba. Sannan shi ɗan dambe ne, ni ɗan dambe ne. Ai ina yadda in ɗauki kisan. Ai akwai yamma. Sannan gida guda muke da shi. Gobe in tare ka ko kuma da yamma in tare ka ka bani fansa ta. Ba shi kenan ba, shine an ga sai ni ɗan dambe. Amma ban zo a tadda faɗa ba in ce ni ban yadda ba.
An ce an ga lokacin da aka ce ba kisa ba ne ka tafi ka tuɓe ka sa kaya.
Akwai dalili.
To menene?
Saboda na san na buge shi ne.
To me yasa ka je ka baka tunanin za a ce to an a tunda ai dan ban ta ana ta kila wa kala, wasu na cewa kisa ne, wasu na cewa ba kisa baka tunanin aka duba bidiyo aka ga cewa ba kisa ba ne a ce a dawo?
To me zai sa tsaya? Ai ni da a kusa gare shi da muke cikin fage da shi, kuma ni da na buge shi na sai ya dafa, ni na sai ya dafa. Sannan ko da mutane su yarda ko ba su yarda ba, ni na san na buge shi. Ko ba gaskiya ba, ni na riga da na san na buge shi.
Wai mutane sun ce kana jin tsoron a dawo a irin na Garkon Yayan Tarasa.
Ai ni ba na jin tsoro.
A dawo Garkon Yayan Tarasa ya ce yayi kisa, aka ce ba kisa ba ne, aka dawo kuma ana dawowa ko minti 2 ba ya ba Alhassan ya tsince shi. An ce wai ka ji tsoron irin haka ne.
A ni wallahi ban ji tsoron wannan ba. Ya za in ji tsoro? Wallahi ni ba zan ji tsoro ba. Don na san ni da nasara ranar. Na sani.
Okay, ka san kai ma san kai da nasara To ya aka san kai ne kake da
Allah na san ina da nasara akai. Saboda na bibiyan da ya kama mai shi yasa na tabbatar da cewa eh lalle ina da nasara akan shi. Yana yawan bina. Ba a yawan bina ai. To ya kama bina shi kuma yana ganin kaman zai cinye ni yanzu yanzu ne. Ba ya madambe haka nan. Ko za ka rena mutum. Idan ma ka san ka rena mutum ko a zuciyarka, to in za ka taka dambe da shi ka bi shi a hankali ka lallabe shi kawai.
Garkuwar Kurma, Alhassan Ya ci Autan Fbiyat, ya ci Autan na Aisha, ya ci Sabon Gundumi, ya ci na Aisha ɗin kansa, ya ci Bahagon Alkawoji, ya ci Dogo Mai Takwasara. Sai gashi ka zo Allah ya baka sa'a jiya. Ya kake jin irin wannan nasara da ka samu, ganin cewa kamar ka fitowa da waɗannan abokai naka ko ƴan uwanka kunya?
Eh to, ai daga cikin su akwai wanda buge suka rama kuma. Sannan kuma ko yanzu ga idan dai suna yana ba su fansa, insha Allah daga cikin su za su rama kuma. Da ita dambe yau da gobe ce. Kila wakala ce, baka san yau ba za ka taka da mutum, kana dubin a za ka buge shi, kuma Allah ya nasara akan ka, ko ka darje ko ya buge ka ka faɗi, ko kuma ya ne dai ya dai rama kisan shi. Kaga shi dambe ko bugawa ka zo ka wuce ka dafa, kaga shi mutum ya buge ka ne ya buge ka.
Amma Garkuwan Kurma, kana ganin yanzu idan Alasan ya dawo ya ce ka bai fansa, zaka bashi?
Shine. Wallahi ni a inda in a yau ya ce zan bashi fansa, wallahi zan bashi. Ni ko je da ya tare da yamma ya ce in bashi fansa, wallahi ni na ne in bashi fansa. Ka san mutane dai ne kawai, in ka ci za ka yi, mutane za su kama cewa in kai baka kyauta musu ba, menene waye waye da sauransu. To shine kawai, amma ni ai ban ni ba zan yi dambe da mutum ya ce in bai fansa in ce ba zan bashi ba. Gaskiya ni bana da wannan zuciya.
Yanzu ajiya da ya ce da ya nemi fansa, zaka bashi?
Wallahi zan bashi. Tun na san dan mace, wallahi zan bashi Allah.
Garkuwan Kurma, abu na kusa da na ƙarshe, na san kana dambe kamar yadda muka tambaye ka, kai ɗan jihar Kebbi ne, ɗan garin Raha kace ko?
Rahan Taru.
Kai ɗan garin Rahan Taru ne.
Sosai.
Ka sami kiraye-kiraye daga Rahan Taru?
A kira ai ban ma yi bacci ba.
Allah.
Sosai. Sun yi murna, sun yi tsalle da ihu da tafi da birgima da komai komai sun yi jiya.
Saboda ka buge Alasan.
Sosai.
Alasan dai kamar ya zama muku kai kifi kenan.
Bai zama mana kai kifi ba.
To me yasa na an buge shi za ku ta tsalle?
Saboda ba mu taba abin da ya sa kawai kisan da ya ma shagon na Aisha ita ce kuma na ramo ta shine za su yi tsalle su yi ihu su yi murna.
Da wanda yawa Shagon na Aisha kuma ko?
Shagon na Aisha. Eh.
To ai sun ce wai bata yi muni kamar ta ba shagon na Aisha, ni nasa dafawa.
Eh to ai koya ne dai.
Shagon na Aisha kuma an ce sai da aka daga shi.
Ko fa ne dai mun rama. Eh, ko mi ne dai mun rama, mu fa san mu ba ta kwana. Eh, ko mi ne dai mun rama fa san mu.
Akwai Alhaji Usman wanda ya aiko maka da wannan kuɗin.
Ta. Gaskiya.
Ya ce ka huce masa zuciya.
Gaskiya.
Kuma yana so ka ci gaba da huce masa zuciya.
Insha Allah.
Kamar yanda ya baka wannan sako, sako zai ci gaba da zuwa idan kana ci gaba da faranta masa rai.
Gaskiya ne.
Haka Jarahu wanda shi ma ya aiko maka da wannan kuɗi, shi ma ya ce ka ci gaba da dukan 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Jamawa, kar ka ɗaga musu ƙafa ko na ya ce tsakaninsa da 'ya'yan Jarahu, ya ce tsakaninsa da 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Jamawa babu daga ƙafa, babu mutunci.
To shikenan.
Sai ya ce ba mutunci.
To ba damuwa.
Mutunci wala.
Insha Allah ko za a cika mu, za a faranta mashi rashi da dan Ubangiji, sai taya mu da addu'a kawai. Eh, su taya mu da addu'a, insha Allah za mu faranta musu rai insha Allah.
Garkuwan Kurma, kamar yadda muka gaya muku masu kallo, ƙofa buɗe take ga duk wanda yake so ya aiko da sako a ba ɗan dambe ko makaɗi ko wani ɗan kallo ko mu kanmu 'yan jarida.
Haka yake.
Ga lambobin wayoyinmu nan a jikin sikirin ɗinku na wayoyin hannunku, za ku gansu in Allah da idan kuka kira mu ba mu ɗaga ba sai ku yi mana WhatsApp kamar yadda kuka saba. A kowane lokaci ni mai kawo wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma ni nake kawo wannan shiri a kowane lokaci. Garkuwan Kurma, me za ka rufe mana da shi?
Abin da zan rufe da shi, ina ma kowa fatan alkhairi wallahi, masoyana na duniya gaba ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi, da wanda na sani da wanda ban sani ba gaba ɗaya, kowa ina masa fatan alkhairi. Kuma na gode, na gode, na gode, sanin su da ƙoƙari, na gode wallahi.
Amma akwai wata tambaya da na so in maka wanda wani ya aiko, wai daga sai ka je gida ka ɗan yi bunne bunne na gaskiya ne?
Ta. Ba wani bunne bunne wallahi, ni kawai na je gida ne na ga iyali na, kuma iyayena suka ma addu'a wallahi.
Ya kana da iyali ne?
Ina da iyali.
Mata nawa?
Ina da mata ɗaya da yarinya ɗaya.
Allah.
Sosai.
Ba dai da yin auren ba kenan.
A'a, yarinya na mata kai shekara 5 da haihuwa yanzu.
Kai.
Ai ba yaro bane.
Ko dai an sha wannan ne sai da ba ƙara ba.
A'a, ba haka ba ne kawai.
Sai wasu kallo Muna muku godiya da bibiyan mu da kuke yi, musamman wanda suke bibiyan mu a ƙasashen waje.
Lokaci ne. Kuma Alhaji kowa kowa turo min sako mai nauyi yau.
da nan gida Najeriya. Muna muku godiya wanda suke bibiyan mu a ƙasashen waje da nan gida Najeriya da kuma jihohin da suke nan gida Najeriya irin su jihar Kebbi, Sokoto, wato Benin da Kano, Kaduna da birnin tarayya Abuja da dai sauran wurare, da kuma ƙasa wanda suke bibiyan mu a ƙasashen waje irin su ƙasar Saudiya da ƙasar Ghana da Togo da kuma sauran ƙasashe da bazan ina ce zan lissafa abubuwan da yawa. Muna muku godiya, muna muku godiya, muna tare da ku. Ni mai gabatar da wannan shirin sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.